Adam da yake da girman kai, da yake da ji da kai, ya manta asalinsa ne. Allah ya ce alam na khalqukum, shi yanzu ba mu halicce ku ba, min ma'in, daga ruwa, mahinin, wanda yake wulakantacce da rauna, shine ruwan mani. Mutumin da aka halicce ka daga wannan abu, faja Allahu, shi kanshi maniyin muka sanya shi fi qararin, a wani waje wanda yake makinin, amintacce, ma'ana mahaifa kenan. Allah ya shirya mahaifa ta yadda za ta iya riƙe ka tsawon lokacin da za ka zauna a ciki. A ciki ɗin ga karaye ne, amma a kulle. Kullu wannan da kai ba ta hana ka sha iska ba, ba ta hana ka ci abinci ba, ba ta hana ka yi motsi ba, kuma kana ci gaba da rayuwa da lafiya da girma da ci gaba da ɗaukaka duk a ciki. Allah ce fi ƙararin makinun, ma'ana mahaifa wani waje ne tabbatacce, amintacce da Allah ya sanya ɗan adam a ciki ya fara zama a nan. Ila ƙadarin, ya zuwa wani gwargwadon lokaci ma'alumin wanda yake sananne a wajen Allah. Ba wai kawai zama ake a kowa mun gwargwaje iya zaman da zai yi a cikin cikin mahaifiyarsa. Faƙadarna, sai muka gwargwaje, ala zalika, amsa wannan, fa ni'mal qadiruna. Allah ya ce a gaishe mu, madala da mu da muka iya tsara abu, muka iya gwargwaje shi, kuma yake tafiya akan tsarin mu da gwargwajewar mu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba ta tabbata, yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu sarifantawa. Allah yana ƙara maimaitawa, ka shaidi ne dai.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da bayanin girman mulkinsa da ƙarfin ikonsa. Ya ce alam na ja'al al-ardha kifatan, yanzu ƙasar nan da kuke yawo a kai, kuke gini a kai, kuke duk abin da kuke so, ba mu ne muka sanya ta a haɗe ba, a cure, ta yadda za ta iya ɗaukar duk abin da za ku yi? Ba mu yi ta lagwalagwa ba yadda za ku taka ta burma, ba mu yi ta wato laɓo-laɓo ba yadda za ta kasa ɗaukar gine-ginen ku da harkokin. Muka yi ta da ƙarfi, muka haɗe ta waje ɗaya. Duk irin abin da za ku yi na gini, duk irin abin da za ku yi na haƙa ta ɗauka, ai muka yi muku wannan. A haya'an, ga kunan kuna rayuwa a kanta, rayayyu wa amwatan, da matattu duk a ciki kuke binnewa. Waje an lafiya rawasiya, kuma muka sanya ƙasa a cikinta akwai tsaunuka, duwatsu manya, shamikhatin, wa'inda suke manya. Me yasa? Ya ce an tami da bikum. Da aka shimfiɗa ƙasar ta yi faɗi, sai nan Allah ya girka wani ƙaton dutse, nan ma sai a girka wani ƙaton dutse, nan kamar ƙusoshi ne ake ɗaura ƙasa ta yadda ba za ta iya motsawa ba. Shine Allah ya giggirka tsaunuka da manyan duwatsu can da nan, can da nan, su ne suka riƙe ta, ba za ta iya motsawa ba ko ta zame da mu, duk dai dan mu ji daɗin rayuwa akan ƙasa. Sannan ba wannan kaɗai ba, Allah ya ce wa asqainakum, muka shayar da ku ma'an furatan, ruwa mai daɗin sha. Allah yake ɓuɓɓugo da shi daga ƙasa da sama, duk Allah ya ba mu don mu sha. Allah ya ce kai, wailun yawma izin lil mukazzibina. A rannan wayanda suka karyata ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah tabaraka wa ta'ala ce za su wato kuka da kansu, za su gamu da azaba. Domin Allah zai ce a tambaye su da suke cewa manzo Allah matsafi, to yau gashi an tashi alkiyama, asihirun haza, yanzu wannan kiyama ma ita ma sihiri ce? Su buɗe idanun su gani abin ya faru ko bai faru ba.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ranar ne za a ce da kafirai in ɗaliƙu ila ma kuntum bihi tukazzibun. To yanzu sai ku taho kuma mutum ya je ya shiga wato wutar da da yake karyatawa, azabar da da yake karyatawa. Allah zai sa a dangwale hanci da kan kafiri mai tsaurin ido.
Da an ce tafi sai mutum ya tafi zagwai zagwai, da an ce tsaya ku dawo da sai a je a dawo da shi. Ce waya ka zama mai sauƙi ne haka, da an baka umarni sai kai, ba wata yar tirjewa da za ka yi, babu wani dan ja, mutum ko magana ma ba zai yi ba, ba zai iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai sa a tambaye shi, amma ya kasa baki ya yi magana mana, a ce ba zai iya ba Ubangiji, sai dai mala'iku su yi magana a maimakonsa cewa ai yau ya Ubangiji ba za su iya cewa komai ba. Sai kenan ku tafi da shi inda ba zai iya cewa. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawali, ba kai ne kake kirari ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Wa sakantum bi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Duk ba muku wannan ba, yanzu ka da wani abu da zaka faɗa? Allah zai ce malakum la tantiqu, ya maka magana ne bayan kwana a ce ai bal humul yawma mustaslimun ya Allah, ai yau sun riga sun miƙa wuya, ba abin da za su iya cewa. To shi kenan a tafi da su. Ya ce in ɗaliƙu ila ma kuntum bihi tukazzibun, ku tafi ya zuwa abin da kuke karyatawa. In ɗaliƙu, ku tafi, ila zillin, ya zuwa wato duhu, li salasi sha'abin, wanda yake da harasa wanda ko rassa guda uku, shine dukhanin hayaki ne, dukhanin jahannama, hayakin jahannama. Izartafa, in ya turnike ya sama, iftaraka salasu firaqin li azmati, sai ya rabu rabuwa uku saboda girman turnukon hayakin. La dalilin, ya ce wannan da kaji an ce zillin ɗin nan ba fa inuwa ba ce da mutum zai shiga ya ji daɗi, ba wa irin wannan inuwa. Wala yughni, wannan duhun kuma da wannan inuwar duhu din ba ta wadatarwa min lahabi, daga zafin wuta din. Inna ha, domin ita wuta a wannan lokacin, tarmi, tana tartsatsi, bishararin, da tartsatsinta, kal qasri, kamar wato mulmulan gini ko katon gida. Wato irin tartsatsin wuta da za in wuta tana ci tana tartsatsi, idan wuta tana ci tana tartsatsi, to wannan tartsatsin dan ɗigon nan da aka da gani, to irin wutar jahannama ne. To wato kamar gini za ka dinga ganin shi, mulmulan gini haka za ka dinga jeho da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka annahu jumalatun sufur, kai ka ce wato a raƙuma ne wato wanda suke tare da kaya, suke ɗauke da nauyi a cikin sifarsu, wa'anda wato tsananin tsoro da duhun da ke jikinsu, duk wanda ya gani zai iya wato hankalinsa zai iya tashi. Shine ka annahu jumalatun sufurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wailun yawma idin lil mukazzibin, a ranar dai azaba ta tabbata ga masu karyatawa.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haza yawmu la yantiquna, yau rana ce da in an ce su yi magana ma ba za su iya magana ba, ba mai iya magana a cikin su. Wala yuzanu lahum, kuma ma za a yi musu izini ba, fa ya atazuruna, ballantana mutum ya ce ina da uzuri, ina da hanzari, kowanne ma ba za a yi musu ba. Wailun yawma idin lil mukazzibin, rana a wato azaba dai ta tabbata a wannan rana ga waɗanda suka kare ta tashi alƙiyama.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmul fasli, Allah Tabaraka wa ta'ala ce yau ne ranar hukunci. Jama'a na ku mun tara ku gabaki ɗaya, ku da wal awwalin da na farkon ku, ma'ana da na farko da na ƙarshe, ranar duk Allah zai tara kowa da kowa ya musu hisabi, kowa kuma a sakanta masa da abin da ya aikata. Allah ya samu dace. Fa in kana lakum kaidun bagi, Allah ce duk wani mai wata dabara ko wani shiri ko wani wayo da zai iya zille mana, to yau an ba da dama kowa ya iya abin da zai iya yi. Ba mai iyawa, ba mai iya saucewa Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan rana. To shi sa Allah ya ce ya ba da dama, fa in kana lakum kaidun, in kuna da wani shiri, kamar wanda yake cewa tunda an ce mala'ika 19 ne, shi zai iya faɗa da 17 a ji da biyan. To Allah ya ce shi ma in yana da lokaci ya fito ya jarraba.
Fa in kana lakum kaidun fakidun. Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Allah ya kiyaye mu.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
To, alhamdulillah.
إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
To, alhamdulillah. Allah ya ce to kuma ga an tsallako gida kenan. Ya ce innal muttaqina, amma su wanda suka yi tsoron Allah, suka yi da tashin alkiyama, su ba saba wa Allah ba, wannan fi zilalin, suna cikin inuwoyi, ai takasubul ashjari, ma'ana bishiyoyi ne za a cinkushe su a waje ɗaya don su wata irin inuwa mai sanyi. Domin a wannan ranar inuwar ba wai ta rana ba ce, domin ai babu rana a ranar. A sanyin bishiyoyin aljanna ne waɗanda 'yan aljanna su zama a ciki. Allah ya sanya mu a ciki. Wa uyunin, da idandunan ruwa, ma'ana kan famfo na ruwa iri daban-daban daban. Fiha anharun min ma'in ghayr asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Kan famfo ne ga yanayin iri-iri, da na ruwa fiya wata, da na zuma, da na wato giya, da na inabi, sai wanda ka ga dama ka sha. Kowanne ga yanan kuma kowa gwargwadon yadda za ka buƙata ka sha. In ka ɗau kofin ka sha, to iya ƙishirwarka zai kashe. Ba za ka sha abin da ke kofi ba ka ce a ƙara mun, domin gwargwadon iya wanda kake buƙata ne a cikin kofin. Allah zai ce da su wa fawakiha, da kuma kayayyakin marmari, mimma yashtahuna, irin wanda kake sha'awa. Domin kada kawo wanda baka sha'awa, a irin wanda kake sha'awa to shi ne za a kawo ma. Kulu washrabu, za a ce da su ku ci ku sha, hani'an, ma'ana bisa masu jin daɗi, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'maluna, kuna aikatawa na bin Allah a duniya. Inna kazalika, kamar yadda muka yi muku ɗin nan, haka nan ka ai jazaina, muke saka, ai najzil muhsinina, muke sakantawa masu kyautatawa, su ne muminai. Wailun yawma idin lil mukazzibina. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce azaba a ranar ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ya kiyaye mu.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
To, an sake dawowa dai akan takadarai wa kafirai kenan. Allah ya ce wannan rayuwar ta duniya da kuke ganin kuna jin daɗi, kulu, ku ci, wa tamatta'u, ku ji daɗi, amma fa qalilan, ɗan lokaci ne kaɗan. Domin me? Innakum mujrimuna, ku tabbatar cewa ku masu laifi ne. Saboda haka duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya, to lokaci ɗan kaɗan, yanzu da zaka an ce babu shi. Wai
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata wannan rana ga masu karyatawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wa idza qila lahum irka'u, su ya daga cikin su kun sa nan duniya, in an ce su yi sallah, la yarka'una, ai ba sa yin sallah. In an ce mutum ya yi sallah, to ba ya yin sallah. An ce wani babban malami ya shigo masallaci bayan sallar la'asar, sannan ba a yin nafila bayan la'asar. Kawai wani ɗalibin karatu kawai sai ce, "Malam, tashi kai nafila." Sai ya miƙe, shi ne babban malamin garin kuma. Kawai wani yaro zai ce, "Malam, tashi kai nafila, tahiyatul masjid." Sai ya miƙe ya raka'a biyu ya sallama. Ɗalibai an cika makarantar, manyan ɗalibai. Aka ga ta malam, mu da abin da muka sani ba a nafila yanzu. Ya ce, "Eh, ba a yi." To ya kata? Ya ce, "Wannan ne ya ce in yi." Ya ce, "Ina jin tsoron kan shiga wa idza qila lahum irka'u la yarka'u." Ce in an ce su yi sallah ba sa sallah, tsoron kan shiga cikin su kan in kawai su ne ya ce in yi, ban san wa ya sa shi ba. Kawai na miƙe, amma hukunci yana nan ba a yi. Wailun yawma idin lil mukazzibina. Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Wa bi ayyi hadisin, to yanzu in ba a yarda da zancen Allah ba, to wani zance ne kuma bayan zancen Allah za a yi imani da shi? Amanna bika ya Allah. To alhamdulillah.